Lokaci na halartar wannan babban taro na buɗe baki na iftar, wanda abu ne wanda ke gudana shekara da shekara, wanda kuka lura daga gate ba kowa ake bari ya shiga ba. So gayyatar nan ma martaba ne. So gayyatar da aka yi mana alfarma ne. Muna daɗa miƙa godiyarmu da mai martaba sarkin Jama'a na wannan gayyata da ya miƙa da masarautarsa ga manyan baƙi, wanda tun da ake yin abubuwa 'yan shekaru da suka wuce na baya ba a taɓa yin taro da sarki. Allah ya ƙara ma sarki lafiya. Kafin zauna, muna daɗa miƙa godiyanmu da murna da dukkan baƙi wanda ban iya samun kiran sunayensu ba, da 'yan gari da suka ajiye duka wasu al'amura nasu suka halarci wannan taro don daɗa miƙa girma ga mai martaba da wannan masarauta mai albarka. Saboda haka muna ƙara miƙa godiya, mun gode, mun gode, kuma muna fatan Allah ya koma da kowa gida lafiya. Ma'assalam.
Chairman na TSD. Manyan 'yan majalisar mai martaba, akwai galadiman Jama'a, fakacin Jama'a, sarkin dawakin Jama'a, akwai limamin Jama'a, duk muna muku barka da zuwa. Akwai sarkin al'adun Jama'a, akwai limamai da malamai na ƙasan Jama'a, duk muna muku barka da zuwa. Don Allah a yi haƙuri, wanda idan ban ganka ba ko ba a sanar da ni ba, ban ambaci sunanka ba, ba wai da gangan dai ba, a yi haƙuri don Allah. Na biyu, akwai jawabai da za mu yi, amma kafin jawabai mun ce mun zo iftar ne. Abin da ake nufi da iftar, mu sha ruwa. To akwai ruwa a teburin kowa, ba ma so kowa ya
Wannan ba zai tsinke ko? Wuta ke da wuta ke.
Manyan 'yan siyasar shi gashi nan duk suna tare da shi. Mai martaba, muna muku godiya da haɗa 'ya'yan kudanci, 'yan siyasar kudanci a nan, ga Honorable Michael Auta, ga Injiniya Ciroma, ga Kuruguwa, ga Kofi Gaya, ga Ado Dogo, ga manyan kiran Jama'a Shatiman Kagoro. Kaga dan ana siyasar 'yan kudanci ne duk gasu a nan. Sai Chief Security na Jama'a Local Government, Honorable Peter Tanko. Da mai martaba, muna godiya da Allah ya baka hikima ka tara wannan manya-manyan 'ya'yanka na 'yan siyasa. Dama ko wancan taron da wani muka je ya kusa ya koma wani wuri, to ya dawo. Yanzu har tebur ɗin flat ne ba yi. To muna muku barka da zuwa dukan ku, Allah ya mana jagora.
Express our heartfelt gratitude to God concerning Jema'a local government, and particularly under the leadership of the Emir of Jema'a local government, whom by the grace of God we have been relating very well, not only in the region, because it's a man that cut across the region. And there should be Yakowa Memorial Hospital still existing. This is simply because he has his people attached. Because if the National Hospital take over, and of course it's the only one operating here, it's not every one of us, it's not every person within Jema'a local government that can access the medical center or services there because of the money, because of how high the medical whatever will be. So he quickly made good consideration and said, let it be that the Yakowa Memorial Hospital should still exist, simply because if you look at what is happening around here, we have people who are not so strong to be able to meet up or to access these services from the National Hospital. And considering also that the hospital here has a vast land, Which can accommodate this. We want to say thank you, sir. We want to say thank you for such deep thought and consideration. CON in Jama'a local government has been holding you on a very high esteem because of your consideration for the people of Jama'a. Thank you and God bless you.
Mai martaba sarki da sauran baƙi da suka zo, muna ma wannan zama fatan alheri, kuma muna roƙon Allah ya sa inda kowa ya zo lafiya ya koma lafiya. Kamar yadda abokin aiki na ya ambata, to sarki ya mana rawan gani, to kuma muna so mu ƙara wani roƙo saboda su da kuma waɗanda suke kusa da gwamnati. A mun sha ruwa da gwamna a watanni biyu, kusan biyu baya, amma babu damar mu ba da kukanmu saboda ba kowa aka yi ya magana ba.
An sha ruwa lafiya.
To magana da nake so in yi shine wayanda suka zo da mai martaba da sauran waɗanda suke a mukarraban gwamnati, dole a taimake mu ramukan da suke cikin gari muna faɗawa kullum, a taimake mu a aikin wayannan hanyoyi kamar yadda mai girma gwamna wani famfo ya ambata ya ce za a yi. To muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya isar da wannan saƙo shi kuma a tunatar da shi wannan.
Su ƙara ba mu haɗin kai mu samu tsaro kwakwara a wannan area tamu. Allah ya taimake mu, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Na ba kowa girmansa wanda Allah ya ba shi. Our coming here today is a normal and the usual thing that the chief of Jama'a normally do to us. I am highly impressed the turnover that I saw here. Unlike the last year, it was not as busy as today's one. I'm assuring you that because of the closeness, the happiness, and the peace existing within the Jama'a local government and the environment, we are glad to associate ourselves with the chief, with the people of Jama'a, and the people of Southern Kaduna at large. We pray that we continue to have this relationship with one another, irrespective of tribe and religion. The Emir has shown us a very close relationship. He loves each and every one of his people, and we pray to emulate him in all aspects. So should I ever expect others as well to do. If all of us could do like him, I'm certainly sure there will be no differences in Southern Kaduna. He's a man of peace, he's a man of understanding, and he's a man of focus. I am here to forward our basic request, understanding from my family and my brothers all over, that I should tell the chief we shall always stand by him in any time of trouble or whatever. We thank him and we appreciate all of you here, and I wish each and every one of you a very safe journey back home. Thank you. May God bless all of you.
Gode, distinguished Senator.
A mai martaba da sauran manyan mutane da suke nan. Tun da ce mu dan taikata maganan, ba sai na tsaya na wani dogon protocol ba. So zan so ka in standing on the existing protocol. Da shi MC wanda ya ce chair na program, ai na ce kila ka kai wajen ciro ma kira za a gaji da cewa ba da jawabi.
Bari mu huta. Amma Allah ya ce to nan tashi na wani kalma da ko biyu. A na farko, gaskiya na ji daɗi da wannan taron da ake yi a yau. Wannan shine farkon zuwa na da wannan taron. Amma na so kuma in goyi bayan duka da kuma gode wanda sun sa wannan program din a kowane shekara. Cewa Allah ya daga yanzu zuwa hannun gaba zan goyi wannan taron dari da dari domin tabbatar cewa a zauna lafiya. Na duba na gani cewa da muna da mutane haka gaba ɗaya a yi ta wannan jiha ta Jama'a local government gaba ɗaya, me zai sa ana samun tashin hankali da sauransu? Don Allah ya da duk mu da muke a nan, zan ce kowanne cikinmu zai tara mutane kamar 500 ya masu jawabi da za a zauna lafiya. So na ji daɗi, Allah ya sa a ci gaba da wannan taron, Allah sa a hada baki, a hada zama lafiya nan tare. Ba za a taba samun development ko ina ban ba mene zaman lafiya. To zaman lafiya ne shine an number one da nake so a wannan taron, cewa Allah ya ba mu zaman lafiya. Ina son gode shi kuma mai martaba da sauran a majalisar suka aiki a under his office, cewa domin zaman lafiya ne da ya sa kaga duk kowa nan ya taru daga nan. Allah ya baka cin gaba da wannan mulkin naka, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya baka lafiya da kuma da kai da iyali naka da mu kuma da mu samu zarafin mu zo nan. Wannan lokaci na azumi, abu uku ne a cikin azumi. A lokacin wannan period din ana azumi, ana addu'a, kuma ana taimakewa ne talaka da sauransu, ana ba da alms giving. To mu ci gaba da taimake mutane, domin dai kai dan adam ne. Allah duk arziki da Allah ya baka, ya baka ba don kai ne da iyalinka da wanda ka sani ba. Arzikin nan da wanda ma baka ma san su shine Allah ke karɓa wannan arzikin da Allah ya ba mu. Allah ba mu zama lafiya kuma ya ba mu cin gaba a wannan ita emirate din gaba ɗaya. Na gode, na gode.
Sarkin Jama'a, chairman na Jama'a Local Government, masu zaune a high table, musamman Shettima da Ado Dogo, sauran manyan baki, sannunmu da zuwa. Ni na so na in dan dodging microphone ya wuce kaina ya je wani wuri daban, amma sai ya fado a kaina. To kafin magana zan roki mai girma sarkin Jama'a ya gafarta mini a da, ya gafarta mini gobe. Domin nan gidana ne da nake LEA Central. Mai girma sarkin Jama'a ya sani babana malami ne. Gidanmu na nan number 14 Sokoto Street. Nan wurin muke zuwa mu yi wasan boya. Kuma kullum ina zo, Emir na group nawa ne. To ashe senior ɗin shi da ajinmu ɗaya sun san ɗan abin da ke mishi zafi. Idan ana neman mun ɓoye, sai a faɗa kalan da baya so ya ji, sai ya fashi da kuka. Sai a kama mu inda muka ɓoye. In an kama mu, in mun fita waje sai mu mishi duka don lokaci kada mu ne. To mai girma mai martaba, kai haƙuri, kar yau ka sa dogari su yi mini duka. Allah ya kawo ni. Tunda yau ana watan Ramadan, wata yafewa, watan albarka, kai haƙuri, ni na sa ka maka duka. Amma Allah ya taimake mu yau mun haɗu muna tare. Jama'a, Allah mutumin kirki ne. Ba dogon jawabi. Mai girma sarki Jama'a, Allah baka tsawon rai, Allah baka lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Duk abin da muke so a kudancin Kaduna ta wurinka, Allah ya ba mu. Da na koma APC, oh, na ce APC ko? Na zo nan ne na nemi albarka. Ni ne farkon koma a APC din. Ba party muke yanzu ba fa, na dai faɗa abin da ya kawo ni ne. Mai girma, kuma albarka ya bi ni, duk kowa ya bi ni yanzu. Allah ya taimake ka sa.